الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Yau muna 17 ga watan Ramadan, wanda kuma kamar yadda a baya-bayan nan al'ada ta gudana cewa idan wannan rana ta zo, to rana ce wacce take cike da abubuwa da yawa. In dai har a ce mutane za a tuna da ranar 'yancin kai, za a tuna da ranar wanke hannu ta duniya, za a tuna da ranar ruwan sha ta duniya, to duk ba waɗannan ne ababen tunawa ba. Abin da ya faru a yau shine abin tunawa. Abin da ya faru a yau yanzu ya sauka daga wannan fage, an kammala. Yana nan ya zauna, kuma ana jiran za a ƙara wasu kwanaki kamar uku, sannan a koma gida kuma. To ba wata rana ba ce, ita ce ranar yau, yawmul furqan, yawmul taqal jama'an. Ita ce ranar da aka yi abin da tun da Allah ya halicci duniya ba taɓa yin abu irin wannan. Isa ita ranar Badar ba wai mujarradan a ce an je filin yaƙi an yi sare-sare, wannan ko rabin ɗigo ma bai kai ba na asiraran da Allah ya ajiye a cikin wannan rana, na yadda ike jawo hankalin bayi, ina nuna musu su san wane ne shugaba Muhammadu. Yana nuna musu cewa wannan annabin lamarinsa sai dai Allah. Asiraran da ranar Badar take nunawa sun fi ƙarfin alƙalami ya iya rubuce su gaba ɗaya, sai dai ka taɓa iya abin da za ka taɓa kur, saboda abin da isa aiki ne wanda aka rufe ƙyauren annabta da shi shine i wannan aikin. Allah tabaraka wa ta'ala dama ya sanya shi shugabanmu al'amuransa duka a tsare suke, a daidaice suke. Saboda haka ya zo a matsayin annabi wanda zai kama ragamar halitta ga baki ɗayansu har zuwa ranar tashin alkiyama, zai ɗora su akan manhaji kyakkyawa, kamar yadda Allah ya faɗe shi cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. To a cikin wannan ismin nasa zai yi aikin da wani ɗan adam ba zai iya haɗa da abin da zai yi ba. Saboda haka a cikin mashahidunsa manya-manya, to akwai mashahidin wannan rana. Yau muka yi sa'a kuma abin ya zo daidai wa daida. Dama ran tun wato kwanaki 5 baya Sayyidul Wujud ya fito daga gida, ya fito aka yi shiri, ya zo Madina, an baro Makka. Daga Makka zuwa Madina doguwar tafiya ce, tafiya ce ba ta wasa ba. Ya taho Madina, duk sahabbansa suka biyo shi. To sahabban nan na shugaba kafin tahowarsu Madina mutane ne wanda kowanne ba a zaune yake ba, ‘yan kasuwa ne manya-manya, masu ai sana'o'in hannu ne, mutane ne waɗanda da yawansu Allah ya ba su arziki mai yawa. To yanzu ga da'awa ta shugaba ta zo, kuma ya zama abin mamaki ya fito a cikin wasu irin mutane waɗanda tun da jinsin ɗan adam yake, kan kaga ɗan adam mai taurin kansu da bala'insu ba za sai ka tona. Nakan tuna wa ‘yan uwa cewa Shehu Alharazim yana yawan gaya mu, ya ce da ni, ya ce kagan aka ce da kai Abu Jahil, aka ce da kai Asi ɗan Wa'ili, aka ce da kai Aswadu ɗan Abdul Yagus, ai ce Uqbatu ɗan Abi Mu'aidin, Walid ɗan Magira, ya ce wannan in dai ba hatimun nabi'ina ba ba mai tunkara wayannan.
Ba wanda zai iya tunkara wa'annan bala'i ne wa'annan. Yace ƙarfin risalan nan tasa ita ce ta sa izo yi tafiya yaji da su gaba ɗayansu. To saboda haka ya fito a cikin mutane masu tauri, masu tsananin wahalar jawuwa, masu kaifin tashin hankali, a cikinsu ya bayyana. Wannan da'awa ta zo tun da ya fara kira na farko, ike gamuwa da ƙalubale, ike gamuwa da ƙalubale har ran da ifita zai hijira. Wahalhalu da aka sha ba za su rubutu ba, ba za a iya gane yawansu ba, kuma ya yi haka ne gaba ɗaya don ɗaukaka kalmar Allah. Saboda haka wannan tafiya ta gamu da turjiya mai yawa, kullum bala'in da yake gamuwa da shi ya fi na jiya, kullum tashin hankalin da zai gamu da shi ya fi na jiya. Abu ya kai ya kai ya tura ta kai bango, har abin da ya kai cewa yau Allah ya yi masa izini ya tashi cak daga wannan gari ya koma Madinatu, ya koma Ɗaiba. To wajen fita an yi abubuwa da yawa. To kafin ranar da za a fitan, ka duba abin da ya faru. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ranar da zai fitan fa, a ran nan ne za su tattaunawa ƙarshe, ran da za a ba da halli na ƙarshe ya za a yi da shugaba. Shine Allah ya gaya masa ya ce, ka ji su fa ya Rasulallah, gashi can suna yanke suna tattaunawa, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirina. Wannan shine wannan matsayin manzon Allah kenan. Idan gwamnati tana neman labarai, su 'yan masu nemo musu labaran, wani ma sai isufa mahaukaci wai don ya je ya samo gwamnati labari, sai isufa mai tushaina don ya samo labari, sai isufa ta wani babban ma'aikacin gwamnati ɗan leƙen asiri ne. Shi shugabanmu makagin halitta ne ke ba shi report ɗin duk abin da za a yi. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna. Allah ya ce sun fa gama shirin su fa, sun shirya cewa yau ɗin nan za a kawo samari majiya ƙarfi, za su tsaya a bakin ƙofar gidanka, idan ka fito su yi maka abin da za su yi ma. Amma Allah ya ce na gama da su, duk matakan da za a ɗauka an ɗauka, an lokaci kaza ya yi fito kai tafiyar. Wannan shugaba da ban mamaki yake, da ban mamaki yake ma. Duk wannan tasarrufin Allah ne a kansa ran da zai hijira. Saboda haka ya fito ta gaban waɗannan mutane, ya tafi ya ɗauki Sayyidina Abubakar, suka kama hanya, suka shiga kogon Sauru, abinda duk ya faru ya faru, suka tafi suka kama hanya, suka tafi Madina. Daga nan aka yi tabinsa, aka yi tabinsa, aka yi tabinsa. Wasu kuma kan ya tafi ma su sun yi awon gaba. Ya zamanto sahabbai jumlatan sun tafi. To kowanne ya tafi ya bar kantinsa, ya tafi ya bar gidansa, ya tafi ya bar kuɗinsa, ya tafi ya bar kadarorinsa, ba ikon fita da su. An ka zo za ka fita, ya su kama kasu kashe ka. Saboda haka suka tafi suka bar komai. Wannan shine yadda in an gamu da mai kama hannu ya ja ka ga Allah, ka ji siffa yadda ake masa. Suka yadda cewa gida su bashi, abinda suka gada gun iyayensu su bashi, kayan sawarsu su ba su, kantunan nasu sun haƙura da su, za a kama hanya za a tafi Madina. To haka suke tafiya Madinan nan. To shikenan bayan da suka tafi, duk sahabbai sun ƙare gaba ɗaya ba kowa. Wannan kaya nasu da gidajensu da kantunansu da komai, kafirai suka ce a dinga a daka musu wawa. Duk aka ƙwace gidajen sahabban annabi, duk aka kwashe kuɗinsu, kayan kantunansu ake ɓarkewa a kwashe kayan kantin, Wani ya mallake kantin ma, saboda ba za su dawo ba. To saboda haka sun je Madina babu komai a hannunsu, ruwan sha babu shi, ba su tafi da shi ba. To saboda haka a haka suka je. Sarkin munafukai sai ya ga ga irin halin da sahabban annabi suke zuwa, ga irin yanayin da suke zuwa. Malam sai tafi kuma yana ƙara wa barna dawaki, ina cewa la tunfiqu alaman inda rasulillahi, ya ku masu kuɗin Madina, kar a samu wani itaimaka wa manzon Allah ko daidai da dirhami ɗaya. Idan suka ji da shi da sahabbansa, in suka ji ba halin zama, sai su koma garinsu. Allah ya ce humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi. To aka ga sai a ce ma inda gwara kamar gwara waɗannan, tunda wanda ya tsallako ta kubba da masu ya tsallako ita ho Madina. A Makka makamai aka baro aka taho. A nan kuma yanzu ga abin da itarar kuma cewa kada a ba su komai, kar a taimaki manzon Allah da komai, sahabbansa ma kar a ba su komai, su zauna a haka. To manzon Allah ya shigo birnin Madina, ya shafe watanni 12, ga baki ɗaya watannin nan 12 ina tsakanin mutanen Madina, ana shishirye yadda za a zauna ma a girka daula ta musulunci. To saboda haka a shekara ta biyu, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab, Sha'aban, a watan Ramadan, Kamilu Zati sai ya samu labari, ai su Qurayshawa sun tattara dukiyan nan da suka kwasa ta musulmai mutanen shugaba, sun hada da jarunsu, an tafi an yi oda a ƙasashen waje, ƙasar Sham, an je an yi siyo kaya, raƙuma ne, kowane raƙumi an ɗora masa kayan mota guda. Kuma raƙuman nan kakkace ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu, raƙuma 1000 ne aka yi musu lodi a kansu na dukiyar kafirai, yadda za su ƙara haɓaka kasuwancinsu, don tunaninsu ya koma duk abin da aka mallaka a ƙarar da shi a wajen yaƙan manzan Allah. To wannan shi ne abin da ya faru. Saboda haka wanda ija tawagar kayan nan, dukiyar saboda yawanta, sai sarkin Makan ne ya ɗauki ragamar aje a yi odan nan ya taho da kayan nan. Shi ne Abu Sufyan. Shi ne ya ɗauki ragamar zuwa siyo waɗannan kaya. Masu kula da kora raƙuman nan mutum 40 ne waɗanda suke kora raƙuman nan. To labari ya samu shugaba shafa, kuma ba hanyar da za a tafi aje siyo kayan nan sai ta hanyar Madinatu, ta hanyar inda shugaba ya sauka. Kuma in za a dawo ma ta nan za a dawo. To yanzu sun tafi, za su dawo da waɗannan kaya. Shugaba ba zai basu su wuce ba, saboda za su karɓi haƙƙinsu na dukiyarsu da suka tuɓe musu ita a Maka. To kaman a nazarin farko wannan abin ne sa kai tsaye za a fita. To amma a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin sirri na Ubangiji, akwai wani abu da Allah shi yake nufi. Ya ce to zai gaya wa sahabbai gafa abin da ake ciki, ga Ƙuraishawa sun raba mu da dukiyoyinmu, yanzu kuma gashi sun je za su siyo kaya su dawo. Saboda haka ku zo mu je mu tare hanya mu kama su, mu karɓe wannan dukiya tasu ga baki ɗaya, saboda tamu ce nan suka raba mu da garinmu da mahaifanmu da komai da komai. Su mafi yawa daga sahabban annabi ba su ankara cewa ma domin ga baki ɗaya iya wannan manufa ce ta sa da za a fita. To shikenan, ashe ba haka Allah yake nufi ba. Allah yana nufin zai ɗaga sunan manzon Allah a ran nan.
Allah yana so zai kira halittar farko da ƙarshe don su ga wane ne wannan shugaba Muhammad, don su ga yaya lamarinsa yake, yaya al'amarinsa yake kasancewa a cikin gudanarwarsa. Ɗazun nan halifa yake faɗa nan, a wannan mashadin nasa ba kana mu'amala da mutum adiyi irin wannan da ka sani ba ne. Mutum ne wanda yake ta'ammali da sirrin zatin Allah, yake ta'ammali da umarnin Allah, yake karɓa daga asraru na hadarar Ubangiji. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ran 8 ga watan Ramadan zai ce a fito. Saboda haka wasu ba su fahimci ma me ake so za a yi ba. Saboda haka ya zama mutane guda 313 ko 317 ko 305 su ne wanda mafi ƙarfi, kuma 305 ɗin nan su suka fi ƙarfi, cewa mutum 8 ɗin nan shugaba ya saka su wani abu wanda su babu su a ƙidayen nan. Saboda girman wannan rana akwai sura wacce ta dinga tafiya kafaɗa da kafaɗa da motsin da shugaba yake yi har fitarsa har dawowarsa. Ita ce suratul Anfal. Wasu ma ce suke da ita suratul Badarin ake ce mata, surar yaƙin Badar. Ita ta ƙunshi dukkanin wannan zance na tafiyan manzan Allah. Aka ɗebo su bayanan na surar lamarin Badar ɗin aka zuba cikin suratul Ali Imran, wasu aka zuba a cikin suratul Hajji. To saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam sai ya fito da wayannan sahabbai guda 300, yana nufin wato zai je ya taru wannan ayari na Abu Sufyan. Na Abu Sufyan, saboda wannan manufa da aka faɗa tun farko. To saboda haka lokacin fitowar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba ya fito wato ranar 8 ga wata. Amma waɗansu suka ce a'a, ranar 12 ga watan Ramadana ya fito a cikin wannan shekara ta biyu. Kaga a wata na 9 kenan manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Adadin mutanen da ya fito da su 300 ne da 13. Sannan kuma shirin da aka shirya dokuna fa guda biyu ne kurin. Dokuna biyu ne. Shugaban mu a ran nan shi kansa ba kan doki yake ba. Sai raƙuma guda 70. Kowane raƙumi mutum uku ne za su hau. Ya zama wanda za su hau da shugaba su ne Abu Lubabata da Sayyidina Ali. Shugaba ne na ukun malam. Wannan sun yi sa'a malam. Suka ce a'a ya Rasulallah, kai ne kawai zaka hau mu dinga janka. Yace a cikin ku akwai mai ƙarfi na? Yace wallahi ba za ku sauka ba. Haka zan ja ku kuma kuna ja na akai. Saboda kyakkyawan lamarin shugaba malam. To dokuna guda biyu ne mala. Sannan wato da zai tafi shugaba ina nuna mana cewa lamarin musulmi kada i zama fa hargitse a lalace, duk kawai ya zama ba makama a ciki. Da zai tafi sai aka kirawo wato Ibnu Ummu Maktum, ce to kai zan baka a Madina dan ka dinga kula da lokacin sallah, kana jagorancin sallah, kada ya zama musulmi su rasa wanda zai musu jagorancin sallah. Sai ce Abu Lubaba ta dawo daga Rauha, dama ya tura shi don ya samo wani labari. Sai ce to i dawo. Ya dawo Madina, sannan sai aka ce to a ƙulla tuta. Ita tutan nan fara ce tas, aka ba wa Mus'ab ibn Umair, sahabin manzon Allah ne. To sannan bayan nan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam a ya zamanto su waɗannan Abu Sufyan shi kuma ya taho da wannan runduna.
Ana tafa kuma ana buƙatar a san ina ya kwana ina ya tashi don a dace da shi a karɓe wannan runduna gabaki ɗaya. To saboda haka da aka taho hanya, to gaba ɗaya yanzu alƙibla ta canja. Sai da lujudi ya tara sahabbansa ya ce da su, to fa lamari ya zama yadda ya zama. Yanzu kar wanda ya ƙara tunanin cewa yanzu Abu Sufyan muke nema. Yanzu magana ta zama guda biyu. Qurayshawa sun shirya sun fito da rundunar da ba su taɓa fitowa da irinta ba. Sannan kuma ga Abu Sufyan da kayan dukiya. Yanzu Ubangiji ya ce mu fito, wadda izaɓa da ita zai haɗa mu. Yace ya kuke gani, yaƙi za mu nemi yaƙin ko mu nemi waɗannan Abu Sufyan ɗin nan? Isa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kaga ya faɗi ma kan wannan abun, wa iz ya'idukumullahu ihda da'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Su sahabbai ba su shirya yaƙi ba, ba kayan yaƙi a hannunsu. Su suna ɗaukan wannan dukiya kawai za a karɓo a dawo gida. Ashe ba haka Allah yake nufi ba, ba wani maganar dukiya. Saboda haka sai ya zamanto manzo Allah ya fito, sai labari ya samu Abu Sufyan bin Harbin cewa ga fa manzon Allah nan ya taho, shi yake nema zai kama shi da wannan runduna. Hankalinsa ya tashi, ya janye rundunar nan, ya canja akala, ya bar hanyar Madina, ya kama wata hanya can ta Baharul Ahmar, ya kama hanya. To amma kafin nan kan ya zo hanya, sai ya ɗauki shatar wani bawan Allah da ake ce da shi Dumdumu. Ice za a biya ka kuɗi, dukiya mai yawa, ka tafi da gudu, ka tafi Maka, ka je ka gaya wasu Abu Jahil cewa dukiyarsu tana cikin haɗari, shugaba ya fito zai karɓe ta, da ka gaya musu su fito da gudu. To kafin wannan rana akwai gidan da Sayyidina Abbas yake, gidan su shugaba kenan. Kaga ai Sayyidina Abbas lokacin bai yi hijira ya taho Madina ba. Akwai Sayyida Atika, Atika yar Abu Talib, yar uwan mahaifin manzon Allah. Sai ta kirawo dan uwanta Abbas tace da shi, jiya fa na yi mafarki, na yi mafarki, wannan mafarkin mai tashin hankali ne. Sai me kika gani? Tace wani mutum na gani ya shigo garin nan yana cewa ya ku mutanen Makka, ya ku alu gadrin, kowa i maza i tafi inda za a kashe shi nan da kwana 3. Abinda ta gani kenan. Mutane suka zo suka kewaye shi, tace sai i tafi masallaci. Aka bi shi ina cewa nan da kwana 3 kowa i gaggauta i tafi inda za a yi kace-kace da shi a mafarkin. Tace ana ta sauraron sa kawai ba sai aka ga ya hau kan Ka'aba ba, kuma ya bace daga inda yake kuma ya bayyana akan Ka'aba. Ina cewa ya ku wa'annan mutane na wannan gari Qurayshawa, kowa i gaggauta ya tafi inda za a kashe shi nan da kwana 3. Hankali ya tashi. Tace kuma ina cikin wannan akan Ka'aba sai ya bace, sai ya koma kan dutsen Abu Qubais, dutsen nan da shugaba imu ujizar tsagewar wata. Tace sai na gan shi a nan ina ta cewa ku yi fagaggawa kowa ya tafi wajen kashe shi, wajen da za a kashe ku za ku tafi. Daga nan sai ya ɓamɓaro wani ƙaton gunguman dutse sai i wurgo shi ƙasa, in ji ta Atika. Ta ce sai wannan dutsen da izo ƙasa sai itarwatse. Ta ce duk gidan da ike maka sai da gunguman dutse ya faɗa ciki. Ta ce to ni dai abin da na gani kenan, kuma ina gaya maka wannan mafarki nawa ba zai tafi a banza ba, kuma kai da na gaya maka kar ka faɗa, ka yi shiru da bakinka. Ya ce shi kenan. To da ya fita sai ya gamu da Utuba, wani abu zai faru.
Ya zayyana masa abin nan, yace kar fa ka faɗa. Yace ba zan faɗa ba. Da ya koma gida sai Walidu ɗan Utuba ya shigo, ɗansa kenan. Sai ce to kai zan gaya ma fa wani abu da ya faru. Kaji abin da Abbas ya gaya mun. ‘Yar uwarsa Atika ita ce ta yi wannan mafarki. Yake nan labari malam kafin kwana ɗaya ya karaɗe cikin Makka da wajenta. Su Abu Jahil an zo an zauna a gaban Ka'aba ana tattaunawa akan wannan mafarkin. Sai ga Al-Abbas zai je dawafi. Abu Jahil ya ce da Abbas, in ka gama dawafi ka zo. Yana zuwa ya ce yanzu ku mutanen gidan Hashim, yanzu bayan kuna da annabi namiji, yanzu har annabi ya mace ce da ku? Wai tana cewa nan da kwana uku wai mu je inda za a kashe mu. Ai malam bayan kwana ɗaya sai ga mu ya ƙaraso, wanda aka turo ɗin nan, sai ga shi ya zo gaban Ka'aba, sai ya kama rigarsa ya tsaga ta, ya tsatsaga kayansa. Ina Qurayshawa ku gaggawa, wannan ashe shine mai cewa a tafi za a mutu. Dukiyarku ta halaka, alladima talladima, ku tafi cikin tashin hankali, ku shishirya ku taho, dukiyarku za ta halaka. Yake nan hankali fa kuma ya tashi. Wannan magana ta kuma ruɗa musu tunani. Wannan ɗigo na farko kenan. Bayan da shugaba ya sauka a Madina, Sa'adu ɗan Mu'az yace da manzo Allah zan tafi in je in umra. Sai ya taho Maka, sai ya sauka a gidan Ubay Umayyatu ibn Khalaf. To shi ma a ran nan din ya fito, sai shi Mu'az Sa'ad bin Mu'az yace da Umayya ka yace kaga nan ne garinku, da Allah yaushe kake ganin ba mutane a harami zan je in yi dawafi? Sai zaɓen masa lokaci. To ya zo zai raka shi, sai ga Abu Jahal ya to. Sai Abu Jahal ya ce wa nake gani tare da kai? Yace Sa'ad bin Mu'az ne al-Ansari, mutumin Madina. Sai ya ce amma yake tafiya a cikin aminci a garinmu bayan sun ba shugaba mafaka a garinsu. Yace wallahi ba dan na ganka da wannan Umayyatu bin Khalaf ba, sai na sa an daddatsa ka yanzu. Sai ya ce a ya zaka ce za a daddatsa ni? Ran Sa'ad bin Mu'az ya damu sosai. Sai ya ce ai wallahi tunda ka firgita ni sai na gaya muku, manzon Allah ya gaya mana duk lokacin mutuwar ku ya zo. Kai ma da ka sauke ni din ya gaya min wallahi kai ma za a kashe ka kwanan nan. Yace a ina? Yace to nan ne kuma bai gayan gurin ba. Eh amma yace wallahi wallahi duk ajalinku ya sauka yanzu, kusa kuke da mutuwa gaba ɗayan ku. Kaji sha'anin shugaba malam. To fa daga nan Qurayshawa suka ce to meye abin yi? Ce to ba maganar mu tura kowa, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Dukkaninsu suka fito baki ɗayansu, kowa ikawo dukiya, mutum 1000 ne suka fito a ran. An ce a ƙa'ida abinda aka sani malaman tarihi suka ce mutum ɗaya ne bai fita ba, shine Abu Lahab. Abu Lahab shi bai fito ba, sai ya ɗauki hayar wani mutum da ake ce da shi Al'asi ibn Hisham ibn Mugira. Ya ce to zan biya ka wato dirhami 4,000 ka tafi a maimakona. Ya ce na yadda. Suka shirya aka fito, suka sa 'yan silke kaɗai mutum 600 ne da kayan sarƙa a jikinsu. Kaga sun ninka masu habban annabi sau biyu. 'Yan silke kurin raƙuma raƙuma guda 700 suka fito da su a ranar. Dokuna ku aka fito da guda 100. Mayaƙa ne na yankan shakku suka aka ce, sannan kuma a ware kuɗin da za a sai giya a dinga sha, sannan a nemo 'yan mata irin 'yan iskan nan karuwai da su ne wai za su fito, an shirya za su tsaya a gabansu, su ana tafi suna raye-raye don su nuna wa duniya su isassu ne su.
To shikenan an shirya, an fito, an fara tafiya, sai ga sako ya zo daga Abu Sufyan cewa ku su Abu Jahil kun fito, to ku koma gida, dukiyarku ta tsira, mun canja hanya, mun bi ta bakin ruwa, saboda haka ku koma gida. Labari ya zo gun Abu Jahil. Abu Jahil ya ce ai ba don haka muka fito ba, ba za mu koma ba. Ke ba za a koma ba. To me isa ba za ka koma ba? Yace saboda muna da manufofi a cikin rashin komawanmu. Dalilin rashin komawanmu na farko, don mu sanar da duniya cewa mu ɗinnan ba ababen wasa ba ne, in ji shi fa yake faɗa. Sannan ya nuna su nuna wa duniya cewa ƙarfinsu fa ina nan, matsayinsu na cewa sun fi kowa yawan tattalin arziki, ba za a iya ja da su a nan ba, yana nan. Yace kuma abu na ƙarshe shine za su je yau shine ranar da za a mayar da sha'anin shugaba, za a mai da shi tarihi. Ashe dai wannan kiran da ake na mafarkin nan ashe tabbas ne. Ana gaggawa za a je a mutu. Za a tafi, kowa zai tafi kabarinsa. To saboda haka wannan sako da ya zo, su ƙuraishawan sai suka rabu biyu. Daga cikinsu akwai waɗanda suka ce to gaskiya mu ba za mu, tun da dukiyarmu ta tsira, babu dalilin da za mu tafi mu yaƙi, mu dawo gida. To wanda ifice akan wannan shine ɗalibu ɗan Abi Ɗalib, da dukkan magoya bayansa suka ce su ba su tafi ba. Sai kuma ɓangaren mahaukatan, Abu Jahil ne ke jansu cewa dole dole sai an je. Yana cewa wallahi la narji hatta narida Badran, ba za mu koma ba sai mun je Badar. Fanuqimu biha salasan. Abu Jahil ya ce kwana uku za mu yi a can, muna yanka raƙuma, muna cin abinci, muna shan giya, ‘yan mata suna rawa a gabanmu. Larabawan duniya kowa iji labarin mun fito mun kwana uku a Badar. Don haka daga nan in muka dawo babu ƙabilar da za ta raina mu a duniya. Ashe kullum raina sun za a ci gaba da yi. Yanzu na aka karanta a diwani Abu Jahalil Ati walidun wa shaybatun, haka shau ne faɗa. Ayi su mahu sawaki direba ko za ka ja burki ne, kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya, ce Abu Jahalil Ati, kai Abu Jahil mugun mutumin nan mai girman kai, walidun wa shaybatun, duk ya kira su. To saboda haka ya ce shi ga manufarsa. Saboda haka to ta wannan ɓangaren suka ci gaba da tafiya har suka je inda za su. To ta ɓangaren shugaba alaihi salatu wassalam ya fito ana tafiya. To magana ta fito cewa ga fasu Abu Jahil sun taho, kuma tabbas yanzu Abu Sufyana ya tsere da waccan dukiya, yanzu maganar dukiya ma babu ita, yanzu maganar gamuwa da abokan gaba ne. Manzo Allah ya ce da sahabbansa, ku bani shawara, ashiru alayya. To a ciki an samu wasu ko ta ɓangaren munafukai ne, sai yake cewa da shugaba, mu kaga ba mu san yaƙi za a yi gaskiya, yanzu kuma a ce mu je mu tare runduna ta yaƙi. To jin wannan magana maza Abubakar ya tashi, sai na Abubakar ya ce ba haka ba ne ya Rasulallah, yadda kake buƙata haka za a yi. Ya ce inda kake so ko ba mu fito da komai ba, kace mu je mu tare abokan gaba, mu je bismillah. Sai na Umar ya tashi ya dafa magana sai na Abubakar. Sai manzo Allah ya kuma cewa ashiru alayya, ku bani shawara. Ah, to sai aka ga to yanzu wace shawara kuma za a bayar? Ga sai na Abubakar ya magana, ga sai na Umar ya magana, to me ake so a yi? Sai Sa'ad bin Mu'az wanda aka faɗa ɗin nan yanzu, sai ce na ga alama so kake mu yi magana mu mutanen Madina. Sai ce haka ne. Sai ce ya Rasulallah, dukan mabatattu ne, kai ne ka zo ka shirya da mu, kai kai mana kaza, kai kai mana kaza, kai kai mana kaza. Ce to muna gaya maka ya Rasulallah, wallahi ba za mu gaya maka irin yadda Annabi Musa ya gaya wa mutanen Annabi Musa suka gaya masa ba, banu Isra'ila suka ce wai Annabi Musa ya tafi da shi da Allah su yaƙin, su ba su je ba. Yace mu ba za mu gaya maka haka ba, in ka ce mu kunna nutso cikin teku wallahi sai mun shiga. In ji Sa'ad bin Mu'az. To dalilin da shugaba yake cewa ashiru alayya ɗin nan, saboda sun rubuta takarda su mutanen Madina, in dai a Madina ne wani abu ba zai iya taba shugaba ba. To yanzu ba a Madina ba ne kuma. To da haka shugaba yake so iji wannan magana tasu a iya Madinan ne ko hannan gurin ma. To shine sai suka gaya masa cewa magana ta kare. To da haka daga nan Sa'ad ibn Mu'az ya ce to idan mun sauka a can zaman manzon Allah na filin Badar, ai duk kusan Sa'ad ibn Mu'az ne ishi shirya ya za a yi. Yasa shugaba ya ce ran da iwa fati sai da al'arshi ya dinga girgidi. Rijalu ne babba ne wannan Sa'ad ibn Mu'az. To saboda haka aka ci gaba da tafiya. Tafiyar da manzon Allah yi a ran nan tafiya ce ta kwana 5, kuma a cikin watan azumi, kuma kilomita 155 manzon Allah ya ci. Sun isa filin Badar ran Alhamis. Ran Alhamis da yamma. Ba an ji gajiya mai ƙarfi, tunda dokuna biyu ne da su kurum, sai wayannan raƙuma ake hawa, kuma rabi su doguwar tafiya, rabi suna ƙasa. Aka je Badar. To nan manzo Allah yake shawara da su sahabban nasu, ya za a yi, ya za a yi. To shi kaga Hubab ibn al-Munzir yake cewa da manzo Allah, to shi a tasu shawarar na in dai ka'ida ce cewa an yanke hukunci nan za a sauka shikenan, amma in da dama a ba da shawara zai bayar. Manzo Allah ce ka ba da shawara, ya ce to mu tashi daga nan mu ƙara gaba dan mu saka ruwaye a bayan mu. In an fara yaki akwai ruwa a ɓangaren gun kafirai ba ruwa. Manzo Allah ya ce yayi daidai wannan a matsacen din. A wannan yamman sai da na Ali Allah ya ƙara masa karama, ya ce ana sauka bayan an yi isha sai shugaba ya kama sallah. Ya kama sallah, bai daina wannan sallah ba sai da alfajir ya keto. Allah kaji shugaba mallam. Wannan lamarin da yake cikin Badar sirrinsa ba zai gano gaba ɗaya ba, sai dai kowa ya ɗauki iya abin da zai iya ɗauka. Ba jimawa su masu Abu Jahil sun ƙaraso, su ma sun ƙaraso. Saboda haka yanzu abin da yake akwai yaƙi za a fara. Yaƙi za a fara. Duk wani shirye-shirye an gama shirya su. Saboda haka manzo Allah bayan ya idar da wannan sallah gari yayi haske, za a fara yaƙi ran Juma'a. Mala ga zafin rana, ga azumi, ga sahabi 300 zai tare kafiri 1000. Mala ga yanayin da suke ciki ma ba wani guzuri ne da su ba. Sa'ad bin Mu'az ya ce to kafiran nan su 1000 ne, mu kuma ga mu 300 ne. To ya za mu yi yanzu? Farko sai ce ba haka za mu bar shugaba a fili ba, mu gina masa arishu, a zo a kafa turaku, a yi rumfa, a yi ɗaki wanda shugabanmu zai zauna a ciki. Da zarbar dabino aka yi masa rumfa, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Sai ya ce bayan nan a kawo doki, a je a kawo doki duk inda yake. To shine in akwai doki na uku, wannan ne na uku. Sai a ajiye shi, idan Da aka kawo dokin sai yake gawa shugaba, ya Rasulallah, za mu yaƙi da mutanen nan. To shi idan za a fara yaƙi ɗayan biyu ne, in ma kai ka kashe wanda kuke abokin gabar taka ne, ko kuma shi ya kashe ka. Yace to duk wanda isa mun duk ɗaya ne mu a gurinmu. Idan sun kashe mu ba komai, idan mun kashe su haka muke so. Yace to amma muna da yankan hanzari a gurin Allah, za mu ajiye doki a bakin arishu, idan kaga da an kashe mu, to dama shirin fitowanmu wasu sahabban da an basu a gida ba su fito ba. To don haka ya Rasulullahi sai ka hau dokin ka koma Madina,
الله أكبر.
domin mun yanki hanzari a gurin Allah.
الله أكبر.
Idan kuma mun kashe su mun gama da su, shikenan kuma ya yiwu haka muke buƙata. Shugaba ya masa addu'a. To shikenan bayan an gama wannan rana ta daga, to su kuma wa'ancan kafirai dama shedan yana te musu wahami a kansu, ina te musu rudi a kansu. Yana cikin arishu yana ta addu'an nan. A nan ne kuma wani hali ya same shi, ya dinga addu'an nan, ya dinga addu'a. Ina neman cewa Allah ka cika min alƙawarin da kai mu, cika min alƙawarin nasarakan lazi wa attani amuwa. Ina cewa sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yau an yanke hukunci, an yanke hukunci, yau za a karya su. Shikenan. To Ubangiji ya yi masa alƙawari, ga mala'iku 1000 nan zan aiko da su yanzu, dan duniya su gane annabi ba abun wasa ba ne. Na magana wani zancen wani dukiyar Qurayshawa, ga wanda Allah yake cewa waje daka ailan fa agana. Yanzu ina ɗigo ɗaya na wannan dukiyar su take? Babu. Je kan Madina yanzu ka ga inda yake kuma. Kaga ai ƙarshen magana ta ƙare. To shikenan mala'iku za su fara sauka. Saboda haka bayan duka shedan kuma suna ganin safa a filin nan. To da mala'iku suka soma sauka, shedan zai gudu. Sai to kai dattijan nan mai hikima, ya kake so zaka tafi? Yace inni ara ma la tarawna, wani abu nake gani abin ya fa ƙarfin hankali na. Saboda haka ya kama hanya ya gudu. To suna cikin rudaninsu sai ga mutane guda uku, mutane guda uku sun fito suna cewa wato shugaba sallallahu alaihi wasallama ya turo waɗanda za a yi mubaraza da su yanzu, za a kece raini na farko. Utuba ɗan Rabi'a wanda aka faɗa ɗazu, to ya fito. Ɗan uwansa Shaibatu ibn Rabi'a ya fito. Sannan Walidu ɗan Utuba ɗin shi ma ya fito. Ba su ne shau ya faɗa ba yanzu? Abu Jahal al-Ati, Walidu kenan, wa Shaibatun ka gani. To duk su ne guda ukun nan. Sai ka ce ku fito, a fito a zo a fara mubaraza don tun yanzu a karya zuciyar waɗanda za a karya. Manzo Allah yana zaune sai Aufu dan Aufu da Mu'azu, Aufu ibn al-Haris da Mu'azu ibn al-Haris, duk ƴaƴan mutum ɗaya ne, sai suka fito. Sai Abdullahi bin Rawaha shi ma ya taso. Waɗannan duk ƴan Madina ne. Sai suka fita suna ku taho ku tare mu, da mu za a yi mubaraza yau, mu ne wakilan shugaba.
الله أكبر.
Utuba saboda girman kansu mala. Sai su waye ku? Sai mu ne sahabbansa na Madina. Ke kun ga ku koma, ku koma. Wata maganar aka ce tun a nan gurin manzo Allah shi ya ce su dawo, ba su yake buƙatar su je ba, saboda ita ce ranar shugaba da zai fara mubaraza da kafircin duniya a lokacin. Saboda haka ta yaya za a sa mutanen Madina? Ai ko muhajiruna nan ba muhallinsu ba ne, yana ganin cewa yau jininsa ne zai yi aiki a gurin. Saboda haka ya ce ku dawo ku zo ku yi zaman ku. Suka dawo suka tsaya. Shugaba sallallahu alaihi wasallama Sai ya ce ina Ubaidatu ibn al-Haris. Ubaidatu ibn al-Haris ita tashi. Ubaidatu ya tashi. Shi fa wannan Ubaidatun nan, yadda Sayyidina Ali yake da shugaba, haka Ubaidatu ibn al-Haris yake da Annabi. Shi Harisu ɗin nan dan uwan mahaifin manzon Allah ne, kamar yadda Abu Talib yake dan uwan mahaifin manzon Allah. Saboda haka, amma shi kuma abin mamaki, sai da aka haifi Ubaidatu bin al-Haris da shekara 10 sannan aka haifi manzon Allah. Kuma gashi yanzu rikakken sahabin manzon Allah ne. Kaji lamarin mutanen Allah malam, idan tarbiyyar manzon Allah ba nafsu a cikin ta. To shikenan sai ya ce ina jarmai Hanza. Hanza ya taso, kaga shi ma jinin shugaba ne ma. Sai ya ce ina Imamu Ali. Ina Sayyidina Ali, ina Ali bin Abi Talib, zakin Allah. Ke kai mata shi yanzu kaga wannan gidan Hashimu ne ya fito mata. Ya ce ta kuje. Shikenan suka fito. Utubatu ɗan Rabi'a sai ya duba a cikin waɗannan, shi ya ga babu sa'ansa a ciki sai Ubaidatu bin al-Haris. Sannan sai Shaibatu, sai itaras Sayyidina Hamza. Sayyidina Ali ya taru Walidu, Walidu dan Utuba. To azo ayi mubaraza. Sayyidina Hamza ina tahowa, Sayyidina Ali na tahowa, Sayyidina Ubaidatu yana tahowa. To a ciki Sayyidina Ali a lahaza ta farko ba a yi komai ba ifillewa wancan kai. Sayyidina Hamza lahaza guda ifillewa wannan kai Shaibatu. To shi Utuba dama da shi ne babban ciki dama, shi ne sai aka yi musayan sara, ya sari Ubaidatu bin al-Haris, shi ma yi masa mummunan sara a jikinsa. To sai zama shi a nan Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza suka zo suka karasa Utuba ɗin nan. Sai aka ɗauki Sayyidina Ubaida aka tafi da shi dan aiman magani, kuma a cikin wannan jinya a cikin ta ya koma ga Allah shi ba. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan da aka yi haka, to yanzu an gama mubaraza, yanzu haɗuwa za a yi da rundunar Allah da rundunar shedan. To sai da lujud ya dinga cewa qumu ila aljannati arduha as-samawati wal ard, ku tashi zuwa ga aljanna, fadinta ya game sammai da ƙasai. Ina kiran sahabbai. To kuma dama ayi rundunar mala'iku ta sauka, kowa ya san haka. Kuma dama Allah ya ce da mala'iku in sun zo ba wani abu za su yi ba, su tsaya, zai musu bayanin yadda za a yi. Saboda haka daga nan Ubangiji tabaraka wata'ala ya sa mala'iku suka shiga cikin wannan yaƙi. Saboda haka aka zo farawa da bismillah, aka yi kaca-kaca da waɗannan mutane su mushrikan nan. Duka farkon waɗanda aka so gamawa da su, su ne duk wani sadauki da yake cikin kafurai an gama da shi. Kar a manta a farko kafin a soma, bayan shugaba ana shirin za a yi arishu, sai da ya ce to kuma za a nuna masaru ahal Badar. Nan ne inda abin da shugaba i har yanzu zauta yake a kwakwalwar bayi, an kasa kama yadda abin yake. Ce zai je zai nuna gurin da duk wanda za a kashe shi zai nuna gurin. Kaji fa, duk wanda za a kashe a filin Badar ba a fara yaƙin ba sai da shugaba ya nuna nan gurin za a kashe wani, shi kuma wani a nan gun zai faɗi, wani an kashe shi kuma a nan gun zai faɗi. Saboda haka aka yi wannan yaƙi a cikin ban mamaki, aka yi wannan Gumurzu wanda kuma ba a ja dogon lokaci a cikin wannan gumurzun ba, saboda ƙarfin mala'ikiya da Allah ya aiko, ya zama Allah ta'ala ya saukar da wannan sirri, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an karya kafircin duniya, ƙashin bayan rashin gaskiya an raba shi. Shi yasa ake kiran wannan rana yawmul furqani, yawmul taqal jam'ani. To da aka yi wannan gumurzu, aka yi, aka yi, tunda an riga an haɗe yanzu, ba ka da maganar da zaka ce ga yadda aka yi wane, aka yi ga yadda aka yi wane, sai mashhadin da ba a rasa ba, kaman Ukashatu da ita ho a guje, sahibu shari'ati yana tsaye a bakin arishu, ya taho ce ya Rasulullah, takobi na ta faɗi. Shine ya zaro wannan ganyen dabino, icen dabino. Ina take takobin na kai? Ce a wani ya make ta, ta faɗi. To dama jira ake a gaba takobi a hannun mutum a zuwa fille masa kai. Shine taho gurin manzon Allah da gudu, shine zaro wannan itacen, ya ce yana kada shi, ya ce sai ga takobi tana walwali. Sai ya bashi, ya ce tafi da ita ka je ka ci gaba da yaki. Sunanta al'aunu wannan takobin. To har aka gama wannan yaki, sai ya zamanto sahabban manzon Allah guda 14 su suka yi shahada, guda 6 daga mutanen Madina, mutanen Makka, guda 8 daga mutanen Madina. In ka hada zaka ga mutum 14 su suka yi shahada a ran. Su kuma su Abu Jahil su 70 aka kashe su a ran. Ya kama kuma ribatattun yaƙi guda 70. Ya kama ribatattun yaƙi guda 70 sallallahu alaihi wasallama. To daga nan bayan an kama su, to kuma sauran sun girka da gudu sun tafi. To shugaba a al'adarsa in ya gama yaƙi ba kuma daga nan shi zai kama hanya ita tafi ba, sai da izauna a filin Badar ya kwana uku. Zamansa na filin Badar yana so za a shishirya yadda za a binne shahidan nan, sannan kuma zai raba ganimar yaƙi kuma. To amma ba a nan filin ya raba ganimar yaƙin ba, da aka taho zai taho Madina. Wata karama ta shugaba, su waɗannan asra da aka kama, manzo Allah ya ce duk da mun buga yaƙi tare da su mun kama su, to kada a kyaru ko guda ɗaya daga ciki, kada a ɓata musu, kada a wulaƙanta su. Kaji shugaba, kaji nabiyar rahmatu mala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zauna a nan wannan kwana uku. To daga nan shugaba sai ya ce to kafin a tafi gida a fara aiken wani ya tafi ya je ya kai bishara gida. Sai aka tura Abdullahi ibn Rawaha da kuma Zaid ibn Harisata, su uku, su biyun nan aka tura, ɗaya ya tsaya a farkon gari, ɗaya ya tsaya a can ƙarshen gari. Aka sanar da su cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya to ana tafiya an zo wani guri, shugaba ya ce a tsaya a nan. Aka tsaya a wannan guri, sai ya raba ganimar da aka samu gaba ɗaya. A wannan rabon ganima kowa daidai aka bashi abin da aka ba wannan, shi aka ba wannan, bai bambanta tsakanin kowa ba a ran nan. Sannan ya ce kuma aikin da aka yi yau, Ubangiji ya ba da ƙofa ta yadda cewa if'alu ma shi'tum, duk wanda izo yaƙin Badar ɗin nan ba shi ba lalacewa, ya samu babban arziki, ya samu taimako babba daga Ubangiji. To magana yaƙin Badar akwai abubuwa da yawa a ciki. Abinda aka yi a wannan yan mintuna kaɗan bai kai 1 bisa 1000 na abin da ake cikin yaƙin Badar ba. Saboda haka dole yanzu a hankali sai dai a dinga ɗaukan darasi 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 a cikin yaƙin manzan Allah na yaƙin Badar nan, domin akwai abubuwa masu tarin yawa da fa'idoji waɗanda za a amfana da su wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koya wa mutane a cikin wannan tafiya tasa. Bayan an dawo kuma shikenan manzo Allah ya shigo cikin Madina yana cikin wato jin farin ciki da jin daɗi, ana ta zuwa ana taya shi murna na abin da ya faru.
Daga nan kuma ci gaba da girka wannan daula ta addinin musulunci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Albarkacin wannan rana ta yaƙin Badar, wacce Ubangiji ya kira ta da Yawmul Furqan. To yadda wa'ancan Qurayshawa suka damu musulmai, to fa mu ma yanzu kafirai sun dame mu. Halifa zai mana addu'a. Halifa zai mana addu'a, zai mana tawassuli da shugaba, zai mana tawassuli da abin da shugaba yi a wannan rana, da abin da Allah ya ajiye a cikin sirrin ranar Badar, da sirrin saukan mala'ikun nan, da ruhi mai tsarki. Allah, mu ma kafirai sun dame mu. Kafirai sun daular shedan tana cida akan al'umma annabi. Muna roƙon Allah albarkacin manzon Allah ya ɗauke mana wannan damuwa. ‘Yan uwanmu musulmi da suke hannun kafirai, suke hannun ‘yan bindiga, Allah ya fito mana da su. Garuruwan da ba a bacci sosai yanzu, Ubangiji Allah ka kai musu aminci. Za a yi addu'a ƙasar Sokoto, ƙasar Katsina, Zamfara, Birnin Kebbi, Kaduna, Niger, Bauchi, ba ma irin Bauchi a irin kwanakin nan. To Allah, mun kawo ƙara zuwa gare ka. Mun kawo ƙara zuwa gare ka. Ka dubi girman wannan rana, ka dubi girman shugaban talikai. Allah ka kawo mana agajin gaggawa. Allah ka kawo mana ɗauki. To yanzu saboda ya duban lokaci, Halifa zai mana addu'a, kuma lokaci ne na ansa addu'a wannan lokacin. Saboda haka ƴan uwa a tsaya a karɓi addu'a, sannan kuma a sarraha wa ƴan uwa. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.